Wanne ne ci gaban naku? Kai yanzu a wurin ka in dai kai ka ci ka ƙoshi, bukatun ka sun biya. Duk ɗan Nijar ɗin, ɗan ƙauyen ku, in kana da ƙauye, in a nan garin kake, ɗan garin ku, ɗan unguwar ku, duk musibar da za ta same shi a harkar kasuwar shi, a harkar rayuwar shi, a harkar garuruwa, a harkar ƙauyuka, kasuwancin mu, noman mu, kiwon mu, al'ummar mu, bata dame ka ba, tunda ba kai ba ne aka kashe. Kai har yanzu kana ci da kyau, kana sha da kyau, kana sa daka da riguna da shaddodi, kana hawan motoci mai tsada, ƴan uwanka ba damuwarka ba ne. Shi ne kake ganin jin daɗin? Yanzu sai wani mutum ya zo ya ce wancan tahiyar ta zalunci ce, kan na ko gane zalunci. Duk satar da ake yi da cin mutuncin mutane da ake yi da kashe-kashe da ake yi, duk kurihe ido. Wai ku ce wannan mutanen na kirki ne? A'a, saboda kai kila ana yi da kai, an baka kwangila, an baka kasuwa, ka samu kasuwai, an tula maka miliyoyin kuɗi, ka wadata, ka yi gida wanda baka taɓa yi ba, ka hau mota da baka taɓa hawa ba, ka sa rigar da baka taɓa sa ba. Shi kenan sai aka yi kace to wannan tahiyya ita ce ta gaskiya, saboda kai a wurinka gaskiya me ya waɗo aljihunka. Mu kuma a wurin mu gaskiya menene aka al'ummar mu ta samu? Dan haka nan ku ji tsoron Allah. Ba a kare gaskiya idan ta bayyana, ba a kare ranar tafin hannu. Duk wani dabaru da mutum zai yi, komin darajar da kake da kai a wurin mutane, wala da ka shiga dabara sun sani. Allah ne zai bayyana cewa dabara ce kake, ba alfaninsu ba ne kake. Amma gani kake yi an cuci mutane saboda an hana wasu su ji daɗi a jin daɗin da ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin al'umma ne. Ba manzon Allah ba ne yake cewa idza fa'alatu ummati 15 khaslatan halla bihal bala'u? Idan al'umma ta aikata ababe 15, wajibi ne bala'i ya same ta. Sai ce idza kana ganamu duwalan, idan dukiyar ƙasa ta zamanto ana keɓance ta ga wasu mutane. Dan girman Allah, ba a keɓance dukiyar ƙasa da aiki na yi, yin aikin yi da kasuwa, ana ba da ta ne ga ɗan jam'iyya kaza, wanda ba ɗan wannan jam'iyya ba, komin dubulan ɗin shi, komin iya aikin shi, ana ba shi. Wannan duk ba ga an yi ɓanna ba. Irin wannan abin ba a taɓa yin shi ba sai a zamani biyu. Zamanin Yarda'a da suka kada Sawaba, ko aka ce sun kada Sawaba, aka ɗauki mulki aka miƙa musu. Faransa ta fahimci 'yan Sawaba maƙiyanta ne, kuma sun fahimce ta, sun kuma wayar da kan mutane a ƙita. Ba yau ba ne ake ƙin Faransa, munafukai suna gaban ƙasa. Tun zamanin Sawaba aka yi ƙoƙari aka ce Sawaba bata ci ba mulki, aka miƙa ma 'yan Sawaba, kisansa aka raƙa yi. Demokuraɗiyya fa ake yi, su ne 'yan adawar da aka kada, aka kore su daga cikin ƙasar nan, har waƙa ake ce ake wasu maƙiyanka su da Nijar har abada su dawo. Sai 'yan amshi su ce waɗansu sun mace daji mun gano su gawa. Kenan idan aka ga ɗan Nijar ba ɗan jam'iyyar PPNR da ba, dan an gaggawo shi ba matsala ba ce. Yanzu ba zaman ka ɗan Nijar yake baka daraja ba, zaman ka he ka shiga PPNR da aka ke da mutunci. Ba a ƙara irin wannan abin ba. Duk siyasar da aka zo ana ɗan kara a ɓoye, sai da aka zo sai ne zaman to in ba ɗan tarayya ba ne kai, komin ilimin ka ba a baka aiki. Ƙarya aka muku. Kuna tamamin ku kaɗai ku kowa wayo, ku kaɗai ne ƴaƴa, sauran bayi ne. Yar da ba ta tafi ba. Shi yasa Allah muku shekaru iri ɗaya na ɗaya da yarda ta yi 13 da ƴan watanni, kuka 13 da ƴan watanni. Ta sake dawowa? Ko kuke tamanin ku dawo? Duk wannan kulle-kullen ta dawo wanda ba ta yi ba, Allah ne bai sa ta dawo ba saboda mutane ta kashe. Ku nawa kuka kashe?
Ƙara lafiya.
Saboda haka nan wannan lokacin da Ubangiji yake cewa, lokacin da suke cewa mutanen su inna bura'a'u minkum, lalle mu ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, ba mu ba abin da kuke bauta wanda ba Allah ba.
Ai dini kuma addinin ko ɗariƙatukum da hanyar da kuke biyar ita ta cutar da al'umma, ta ware 'yan ƙasa a ba su matsayi masu biye da ku, irin yadda Fir'auna ya yi waje al'ahalaha shiya'an yastadilu ɗa'ibatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Ya raba mutanen Misir gida biyu, wasu ɓangare ya maida su wulaƙantattu, wasu 'yan ɓangare ya maida su shafafu da mai. Idan mutum ya taɓa ya gama taɓargaza ya yi ɓanna, ya kamata a kama shi, sai ya yi taro ya ce na koma wuri kaza, sai a ce to shikenan ya zama namu, duk laifin da an yafe mishi. Ba fa Nijar da al'umma bace suka yafe mishi.
Gaskiya ne.
Allah sa mu gane. Dan haka nan suka ce wa bada bainana wa bainakum kafarna bikum, mun butulce muku, ba mu ba ku, mun butulce ma addinin da kuke yi. Wa bada bainana wa bainakum adawa, kuma kiyayya ta bayyana tsakankaninmu da ku. Mu muna son Allah, ku ba kwa son Allah. Kuma sai da kuka fito hili kuka nuna ma duniya ba kwa son Allah, dan ba abin da kuke adawa da shi irin na addinin Allah. Allah ya ce mutane su yi aure su aihu, sai kuka ce auren shi ya kama mutanen talauci. Ƙarya kuke yi, kun san ba aure kama mutanen talauci ba. Wai ku riƙa misali, ai ga mutane nan za ga talaka ɗaya da ƴar ƙaramar gonar shi yana da bayin dame 30, amma mace biyu da ƴaƴa sun kai 15, ya zai iya kula da su? Ai kai ne da uwayen gidanka kuka bar shi da wannan gonai. Ya kamata tuntun wani talakan ya zama to yana da aikin yi a gwamnati, yana da sana'ar yi, yana da kaza, ba noman nan ba. Ni wayan mai da mutane suka zama dole manoma, ƙananan manoma suka mai da su mutsiyata, ba ku da Faransa ba?
Gaskiya ne.
Arzikin ne babu a Nijar? Ba ta kuka babu arzikin a Nijar ba? Ba ta kuka ba mu iya albashi ba a Nijar? Ba ta kuka ƙasar mutsiyata ba ce? Da muka ƙwace Faransa taimakon mu take? Ta taimaka tana ɗaukar Iraniyan, ta rufa mana asiri, bal ma laka ce. Yanzu da muka rihe laka, ba ga Faransa nan tana haushi, ƴaƴan Faransa suna tsintar bola suna ci. Ba a mutu ba, ba ku mutu ba, mutu ba, su Faransa ba su mutu ba. Allah ya gwada ƙarya ce kuke yi, su ma ƙarya ce suke yi. Nijar ƙasa arziki ce. Shekaru na ana ɗeba arzikin nan kuka hana ma 'yan ƙasa, sai ɗan ƙasa ba a bashi haƙƙin shi ba, ba a bashi ilimi ba, ba a bashi tsaro ba, ba a bashi kiwon lafiya ba, ba a bashi aikin yi ba, ba a tsare dukiyar shi ba, bal ma shi ake nema ya ba da. Nan idan talaka ya zo ɗan Nijar, ga ɗan Nijar da musibar nema, bai san kwanci, bai san roƙo, ya tashi ya je ya riƙa bin dabba, yana bin tumaki ko awaki, yana bin su, ya bi sanyi, ya bi zahi, ruwa ya dake shi, ya bi ƙura, ya bi zahi, ya kwana a cikin zahi. Duk sanyin nan yanzu ka je ƙauyuka ya ga inda makiya suke kwana a gindin itace suna kiwon dabbobinsu. Haka kawai gwamnatin Nijar ta tura ta ce to sun sari gawo, gawon ya fi ɗan adam, an musu tare jika 80. In aka yi arzuba a turazin he wani shagiya da ita. Kun hana mutanen su motsa. Idan yau kai ka tirke mariki ka kai shi nan kasuwar dole, wani zai bi ka da takarda da bindiga. Kai ka ce yaƙi ake, a ba yaƙi ba ake, wannan maraƙin ne gwamnati ta zo ta hudda kasanta. Ba ita baka kiwon ba, shekara 6 kana kiwon shi, abinda za samu baka samu. Ƙasashe da suka ci gaba suna taimaka ma jama'a suna sana'a, suna taimaka ma jama'a suna noma, suna kawo abinci mai arha al'umma tana saye, suna kawo kayan masarufi irin siminti masu arha, suna arhan mai, suna arhan wuta, suna arhan ruwa, suna arha kaza, ku kuna ƙarawa.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ɗan Nijar mahaukaci ne, duk wannan abin bai san shi ba. Yau amin wisa aka yi zancen tarihi ne ake gwada. Shekaran jiya ne aka yi shi. Duk mutanen suna da rai. Ai ba wani abin boyayya ba ne. Da aka suka ce wannan abin wabada baina bainakum al'adawatu wal baghdha, da kiyayya da gaba abadan ta tabbata tsakankanin mu hatta tu'minu billahi wahdahu. In kaga an daina haka, ku ne kuka yi imani da Allah shi ɗaya abin bauta. Allah ce wannan abin ya zama ku zama abin koyi ne gare ku. Allah ce abinda ba za ku koyi da shi ba illa qaula Ibrahim, sai dai magana Annabi Ibrahim li abihi wanda ya gababan shi. Menene? La astaghfirna laka, na nema ma gafarar Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay'in, ban mallaki komi ba a gare ka da Allah, bani da ikon in tilasta Allah ya shiryar da kai, amma na roki Allah ya ma gafara. Rabbana ya ce ya Ubangijinmu, alaika tawakkalna, ya Allah a gare ka muka dogara. An gane ko?
Wa ilaika anabna, ya Allah, makoman mu gabaki ɗaya cikin al'amuran mu gaba ɗaya mun sallama su zuwa gare ka. An gane ko? Sannan mun mai da harkokin mu gaba ɗaya zuwa gare ka. Wa ilaikal masir, ya Allah, mun san makoma gare ka take fiddaril akhirah, a ranar lahira. Wannan magana da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ce kar ku koyi da ita, saboda ni Allah ya riga ya gama yanke hukunci, ya ce ma kala lin nabi walladina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Wa ma kana istighfar.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Falamma. Allah ce bai dacewa ga wannan annabin da wanda suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yastaghfiru lil mushrikina, su rinka neman gafara wa mushrikan da sun mutu akan shirka. Allah ce bai yiwa, ba halaka ba ne, an hana haka. Walau kanu ulul qurba, ko da mushrikan nan makusantan su ne a zumunci, ko iyaye ne, ko wannan, ko ma menene. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su su ne asu yan wuta ne. Menene abu zai bayyana gare ka wani dan wuta ne ya mutu ba a addinin musulunci ba? Duk addinin da ya mutu in ba musulunci ba ne, kar ka ba kanka wala dan wuta ne, kar ka mishi wani neman gafara. A'a, ai an ga yana da wani dan imani a gehe, kawai dan wuta ya mutu. Kana wani gewaye gewaye ka mai da kanka dan wuta, wallahi yanzu ka yarda. Magana ɗaya ta ce musulunci ne kaɗai addinin da Allah ke karɓa a yanzu. Ba a karɓar wani addini. Mutum ya mutu a wani addini ba na musulunci ba, ɗan wuta ne. To ya bayyana gare ka, in ma ka ce kai ba gane ba, to an gane da kai. Kawai da ya mutu ba a musulunci ba, ɗan wuta ya mutu. Magana cewa ba a san makoman shi, an sani. Allah ya ce wuta zaya. Manzo Allah ya ce wuta zaya. Duk wanda ya manzo Allah ya ce duk wanda aka aiko ni, ya ji labarin aiko ni, ya mutu bai ba imani da ni, sai ya zama dan wuta. Kaga ba wani magana jaye jaye, ba magana dogon turanci. Sai yake cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim, ai roƙon gafara da Annabi Ibrahim ya ma baban shi ba wani abu ba ne illa an mau'idatin wa'adaha iya, wani alƙawali ne yayi, ya ce zan roƙa sa astaghfir laka rabbi, zan roƙa maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, domin Ubangiji na mai afuwa ne gare ni, mai rangwame ne gare ni. Falamma tabayyana annahu aduwwun lillah, lokacin da wannan tsohon ya bayyana ga Annabi Ibrahim, ya ga dai ba makawa kafirci ya zaba, tabarra'a minhu, Annabi Ibrahim sai ya rabu da shi. Allah sanar da shi wannan tsoho haka zai mutu, ba zai imani ba, tunda shi annabi ne, ana iya sanar da shi gaibin gaba ma. Allah ce wannan tsohon dai haka zai mutu, ba zai yi imani ba. Dan haka dole Annabi Ibrahim ya kula da shi. Inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim la'awahun, mai yawan komawa ne zuwa ga Allah, halimun, mai juriya ne. Da haka kenan wannan ne ba za ku yi koyi da ita ba. Sai Allah ke cewa rabbana.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbana, Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a ya ce ya Ubangiji Allah mahaliccinmu, la taj'alna fitnatan, kada ka maida mu musammanto musiba, fitina, lilladina kafaru, ga wanda suka kafirta. Mu mu zame ma kafirai fitina. Kun fahimta? Ba wai kafirai za zama fitina ba, mu musulmin mu zama sanadiyya hana wasu kafiran shigowa musulunci. Shine addu'ar da Annabi Ibrahim yake, shine addu'ar da ya kamata mu yi. Waghfir lana, ya Allah ka gafarta mana. An gane ko? Innaka, lalle kai Ubangiji, antal azizu, kai ne buwayayyen sarki, alhakimu, ƙwararre gwani. Abinda ake nihi, kana musulmi, madadin ka tsaya kan gaskiya a magana, a aiki, a ibada, a komi da za ka yi, kai gaskiya ka samu taimakon Allah. Ko? Kamar yadda ai manzon Allah ta yi wannan alaikum bisidiqi Fa inna sidika yahdi ila albirri, fa inna albirra yahdi ila aljanna, wa la yazalu ar-rajulu yasdiqu wa yataharra sidika hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, wa iyyakum wal kadhibi fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur, fa inna al-fujura yahdi ila an-nar, wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Abu biyu ne manzo Allah ya umarce mu da ɗaya, ya hane mu da ɗaya. Wanda in ka kalla maganar akwai balaga a cikinta. In aka ce an umarce ka da gaskiya, sai an ce kar kai ƙarya. Ai ko ba ce kai kakkai ƙarya, ai rishin yin ƙarya ya shigo ciki. To menene na ka maimaita kar kai ƙarya? Dan duk dolancin ka gane ƙaryan nan ce ba a so kai, gaskiya ce ake so kai. Shi yasa duk ƙauyancinka da rashin ganewarka da gidajencinka da nauyin fahimtarka, ka ce wai wani direba ne ya ji yunwa, sai aka ce mashi in ka je wannan kwanar dama za ka yi, da ya je sai ya hagu. Aka ce dama, aka ce maka, ce to ai da aka ce in yi dama, ba a ce ba kar in yi hagu. To shi ne za a yi magana, aka yi ɗaya ce a duk inda ka ga gidan abinci ka tsaya, a nan rigima take, yunwa ce kake yi, to ne kake yi yanzu in mun ce maka kai dama, da dama da hagu sun taɓa yiwa lokaci guda? To da gaskiya da ƙarya sun taɓa yiwa lokaci guda? Amma da Allah ka ji mamakin yadda manzon Allah ya ce alaikum bisidqi, kuma ya ce wa iyyakum wal kadhibi. Ya faɗa amfanin gaskiya da inda take kai ne ita, ya faɗi sharrin ƙarya da inda take kai ne ita. To abin da ake nihi da ka zama fitina ga musulmi, yanzu kana nihin a matsayinmu na musuluncinmu da muke a nan ƙasar, da ma Afirka, da ma musulmin zamanin yanzu, wanda gashi ana cewa mu kashi 99 cikin 100 musulmi ne a Nijar ko da wasu musulmi ɗumbu masu yawa. Tsakaninka da Allah, idan ka kalli aikinmu baka san Alƙur'ani ba, baka san manzon Allah ba, mu ne abokin koyinka, wani bai musulunta ba. Mu da kanmu fa a nan muke cewa mutum da faɗin gaskiya da aiki da gaskiya ya anne. Kenan shi musulmi duka ya lalace, ya zama tsintsan munafiki ne, bai faɗin gaskiya, kullum ruwa-ruwa ce yake. Har mun gamsu arnawa yan boyi su ne babu ruwa-ruwa a wurinsu. Wa baka izinin kai ruwa-ruwa haka da koyi da arni a wurin ka santa? To yanzu kai da wani misali, in aka je zina an ga da kai ciki, sata da kai ciki, yaudara da kai ciki, kana wa'azi kana a ji tsoron Allah, a yi gaskiya, a ci amana, in aka baka kan nan da miliyan 1 ka ce ku raba ku uku, sai ka aika mishi ka 100. Shi wancan ka aika mishi 50, ka ce mai gida ne ce a gaida ku, na mishi bayanin ku, ce ga wannan kun sayi kun biya haya. Nawa aka irin wannan? Kai ne za ka zo ba ka da NIF na aiki, amma wani babban mutum ɗan uwanka ko wani na kusa da kai yana wurin inda ake ba da wata marshe, sai ka je ka ce to ranka ne, kaga mu dai damna muke haka nan, a taimaka mana a sami yadda mu ma za mu dan samu wani abu. Sai ce to za a baka wata kwangila, sai ce an baka kwalta daga nan, gyaran kwalta tun daga gidan furefe wannan gwamnar abin da ya tahi har Nasarawa Idi a maida ta biyu, kai za ka yi kwalta a wurin. Amma fa baka da dankaro, baka da mota ko kula da wani gyaran da baka da dankaro, baka da tifa, baka iya ba aikin, baka san bai da aiki aikin, baka san ba nawa ne ma kuɗin aikin. A nan ne za a gama kuɗin aikin kaza ne, mutane sun rubuto kaza kaza, kai je ka rubuto kaza. Kila in ma kana da NIF ɗin, ai NIF ɗin hawa hawa ne, taka bai bata cancanta ba a baka aikin da ya wuce miliyan 10. Wani kuma tashi aikin miliyan 100 ba za a iya bashi, wani yana da sama da haka, sai a ɗauki aikin wajen miliyan 200 a baka, bakar takardar kuɗi, baka taɓa biyan haraji ba. Sai ga wani mutum yana da wannan takardun kullum yana biyan info, amma shi ba a bashi ba saboda bai tare da tahiyya. Kuma wayan ana cewa kai azzalimi ne, wani ma malami za a gane bashi kwangile. Na rantse da Allah malam azzalimi kai, duk da aka kire wannan azzalimai barayin gwamnati a lahira, wanda almuflisuna, wanda za su ci kayan jama'a, akala mala haza, kana ciki don baka biyo ka'ida ba. Eh, munafikin yana ciki, wanda ya baka yana ciki, kai da karɓa kana ciki. Yanzu misali kawai sai a bani gyaran ruwan da magaran waye ne, Tsakaninku da Allah yanzu aka bani yin kalas, ban da ban san yadda ake yin ta ba. Shin wai siminti tan nawa yake maka kalas? Ban sani ba. Da mutanen daidai ne a bani ni in ga wani aboki na in ce to na samo kwangila ta karkashi na ne zai ci wa ni madadin in ci ta ƙarƙashin shi, ni ya zo ya shi ayoyi a wurina, wa ya ce a bani kwangila? In mutum zai maka alheri ya maka alheri, ko kuma in zai mai da ka ɗan kwangila ya tafi kai takardun da ake yi ka biya harajin da ake biya. Kuma bai yiwu a ɗauko kuɗin gwamnati a baka a maida ka ɗan kasuwar yau. Mutanen mahaukata ne, nawa aka yi irin wannan? Sai an ce kai azzalimi ne ka zama azzalimi. Wai kaga mutane suke wai duk ba zalunci ba ne suke yi. An tura ka sayan hatsi, ka je ka an ce to shikenan yanzu ana gwamnati tana sayan hatsi, to za a saya kaza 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 kaza, in gwa kai takardai je ka ka ba da, kai fa ba baka san yadda ake saida shi ba, baka ma san yadda ake awo ba. In aka baka tiya aka ce ka auna tiya 40, na rantse da Allah akwai wa in ya auna tiya 40, in wanda ya iya in ya zo zai ta 30. Sai da ba aikin shi ba ne, amma ya bashi kuɗin ya zare nashi sa aljihu, sai ya gan shi da kamceciyar mota. Ya riga cewa mu fa ba ci zama zaune ba ne, sana'a muke yi. A'a, barawo ne dai kai, sata kake yi. Ga wasu nan sun je sun yi lakwar, sun yi wannan abin, sun shekara har sun tsufa wandan su biyu. Kai ka zanda kawai dan ka san wani da ka san inda a ɗauke wannan na wurin wanda ka sani a kawo wani ka gaya baka. To in an ɗauke wanda ka sani an kawo wanda bai baka ba, ya ga cewa tahiyya ba tahiyya daidai, duk ba dan Allah ake harkar ba. Oke, to gaya mu dan Allah. Oke, da aka ritsa da ku ko? Yanzu dan kai dan Allah arne zai shigo musulunci? Ka zama fitina. Yanzu idan wani arne ya baka kayan shi, ka zo kana kasuwa, ƙoƙari kake ka ɓace. An taɓa samun wasu 'yan kasuwa masu sayan wake, wasu arna suka taho daga kudancin Najeriya, suka shigo nan sayan wake. Ya ce to shikenan, yanzu abin da za a yi, ku ka kuɗin dan ku ku iya ba, sai a karɓe kuɗin. Mu duk harka da ake nan tsakani da Allah ake, da tabzaha daga anjima da tafi na zuwa sallah. Aka auni wake aka tara. Idan ana sai da tiya $100, su aka ce to 120 20 aka saye ta, za ku ba da kuɗin aiki kaza. In masu aikin an ba da dala 10 10, aka ce dala 20 20 aka ba su, ko ina kai ƙari. Yanzu aka ce to kuna ga ku kawo bahun nan ku a cika sai sun yi tsirtsir. Aka je aka mai mai cin tiya 40, sai to sai gobe saboda aiki yanzu dare yayi. Da daddaren sai aka je aka ɗora tano a bisa wuta ya tafasa, sai aka ɗauki dilar bahun nan sai aka tsoma, ba leda ba ce, he ta matse, he kuma ce cin 36 ko da huɗu. Sai aka zaka ce auna da kanka, sai an cika maka, an cika maka, an kwasa, an cika, sai ya yi tsirtsir, duka tiya 35 ce, an cinye maka biyar, bayan kuma an ma ƙarin kuɗi. Aka da komai nan mu dan so muke ku ga dan Allah aka yi, dan Allah kai. Nan garin wani arne, ba zan faɗi wurin ba, ya zo yana jin labarin iranium ko zinare ne, sai ji labari ana samu a Nijar da sai ya zo nan garin neman irin wannan abin na business. Wub da ya faɗa hannun 'yan sari, ya ka ce zo, billahi da aka kai shi nan alƙur'ani ne, nan kan game ma allo ne mai cin izib guda a rubuce, nan wata tarzaha ce, nan wani buzu ne da wani katon tarbi, kai ka ce gidan annabi ne. Ga shakwarori sun sha aiki. Sai aka ce to wurin da ake samu abin nan sai an je Eferuwan. Yace nan Eferuwan, aka ce can iyaka da Alje ne, ana ma yin katari wani lokaci sai an yi halba halba da barayi. Ka je? Ce a'a, kai dai tsaya a nan hotel. Kai ka je? An ce maka ana halba halba da barayi kuma wajen kilomita 700 ne, ka je? Sai aka tura nan yan Kalu. Yan Kalu wani ƙauye da kusa da Dirim, daga Dirim kilo 7 da haka, hanyar kogon Shemi. Sai aka tura da ina irin dutsen nan na tama. Kun san ba ko ina ba ke da shi, inda aka yi makera ta da inda aka hudda karhe da akwai wani dutse kun karhe na da da ake shi ba dutse ba ne. In tama in an tona karhe an ziga a da an hudda karfen da za a yi aiki da shi, to kun karhen in ta bushe ta zama kamar dutse, wata baka mai walƙiya tana ƙurzun ƙurzun. Tun da suke a Najeriya ba su taɓa ganin ta ya kama arni.
Ya aka lulluɓe da wajen karto da bahunna, ya yi lodi a lokacin da faduka ya ta kewaye. Sai da ya je garin da ya sauke, aka ce wani ɗan Nijar ya ce wani tabai a garin mu nema ma muke a ɗauke mai da. Da ya zo nan ya samu waɗannan mutanen, aka ce a yanzu wannan wuridi yake, he an jima. Aka shige ce wannan abu an ce ba shi ba ne, ce to je ka yan suka gaya ma yan sanda, kai ka zo ka ce ma yan sanda na zo sata ne aka sace ni. Nan ya fashe da kuka ce ya Allah ya sa ka yanzu wannan ya musulunta dan wannan mutumin. Kai in baka yi ba gaskiya, kai kake zama sanadiyyar wani ya zama kafiri wallahi. A siyasa ba ku gaskiya, a aiki ba ku gaskiya, a aure ba ku gaskiya, a zamantakewa ba ku gaskiya, maƙwabtaka ban mu gaskiya, waye ban mu gaskiya, sai ƙaryar shiga aljanna, ƙaryar mu muka gada. Aljanna to da ka gadi gidanku, aljanna ma gada ta kai? Allah shi ya yi ka. Gidanku ne sayan shi kuka yi? Wallahi ƙarya ce kake yi. Arnan da ya musulunta yau ya tsare gaskiya, na nan da Allah ya aihe ka cikin musulunci, a je aljanna ya wuce, a je lahira ya wuce aljanna, kai a damfara ka wuta. Domin manzo Allah ya ce a tadru manil muflis, kun san wanda ake ma menene man fallasa shine a yi ɗaya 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 a yi gwanjan kayan shi ya zama matsiyaci kai tsaye. Kamar muflis shine mai arzikin da za a gan shi da sabuwar mota ta zamani, da sabon gida na zamani, da gabjejjen shago, da sana'o'i, kullum baka raba da miliyan ta kai 50. A wurin mu menene? Mai arziki ne ko? Ko mai jin daɗi? Ashe abin da yake mallaka sun kai miliyan kamar 500 ko miliyar 1. Ashe akwai mai bin shi miliyar 1 a can, wani yana bin shi miliyan 150 a can, waya da 300 a can, wani da kaza da kaza. Idan suka zo kai mai miliyar 1, masu bin kan miliyar 2.5 suka zo, kayan ka sun rage. Duk gidanka yanzu za a ma motar ka kuɗi, amma gidanka kuɗi, amma wannan rigar da kake sa a mata kuɗi, kuma duk baka biya ba bashi, ka koma cikin talakawa a raka barema da kai, kuma kana bin ana bin ka bashi. Jiya mai arziki ne kai, yau an maka fallasa, an kowa karɓi kayan shi, ashe dan ba kayanka ba ne, kayan mutane ne. To shine wannan a lahira akwai mai fitowa irin wannan sifai. Wane ne wanda ya zo yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin wa saumin wa qira'atil qur'an, ya zo komi na ibada yayi, ga iya sallah ta karɓi, ba ce da ta karɓi, Allah ya karɓa. Azumin na Litinin na Ramadan na waye yayi, Allah ya karɓa. Salatin annabin kai Allah ya karɓa, ya ba da lada. Amma ka zo kama wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka zub da jinin wancan, ka ci dukiyar wannan, an kai ka ma'aikata rabon 'yan Nijar tun daga Makalondi har Gadira, macuci ne kai, ka mata ministar ka cinye kuɗin kaza, tun daga Sigidin har ka je mai mujiya, duk barawan wurin ne kai, an ci kayan mutanen wurin duka za su yaye. Wani ɗan bori ne, wani kirista ne, wani musulmi ne, wani ɗan daudi ne, wani ɓarawo ne, wani ɗan iska ne bai ma da addinin yi, wani malami ne, wata karuwa ce, wani wata ba ta aure ce, duk ka gama ka cuce su. Kun fantama ku ne wayoyin garin ko sai an je lahira ran waye ka ta kare, a ce to mutanen department ɗin Bilma suna neman haƙƙinsu a wurinka, sai a ɗauko daga Sigidin, Latai, Anai, Agir, Beza, Shirfa, wannan menene, Fashi, Jado, ita ce Shirfa ko? Wannan Sigidim, sai a'a kamar yankin ne, sai ina akwai garuruwa da na mance, irin su wannan Bilma, irin su wannan gatar suna kusa Simindir, irin su wannan Agir, da banda Agir akwai ta mai kama da Agir din ita kuma tehi da sauransu, wajen garuruwa 14 ne. Duk mutanen da suke wurin ka cuce su aka biya. Sai a shigo department ɗin Difa, a ɗauko tun daga N'Gourti, ana raba ma sallaka ibadodinka, a biyo ta Gegime, a shigo, a shigo, a zo Meni, a zo Gudumariya, sai a shigo department da Zandar kwamin 56 dihe ka biya su, a nan ladan ka za ta ƙare. Na nan da Allah kan je a je Maraɗi ba kowa ba ne kai, ko aka je Maraɗi kai baka da ibada, yanzu ya da ɗauko zinihin su, sai a he wata bori ta sai na taɓa yin bori a bashi, yanzu a rubuta ka yan bori.
Ko za ka tsira daga bone? A haƙƙin da suke nema ka cuce ta. Ta yaye. Wani sai ya zaho taho, to ni kaza ne, ni ma a baka. Wani mazinaci ne a baka, wani ɗan daudi ne a baka, wani limami ka sanya shi kabli da badin bagara sa ta ka cinye kuɗin yayi talauci. Kun san an taɓa yin juma'a raka uku da liman da mambo wanda ya sani. Duk talauci ya shaƙe su da san ba an ƙara. Sai sati wani mai hankali ce rana ta wannan raka uku kai suka ce ashe ko? Kai kawai talauci tun da kake a Saudiya ka taɓa jani kabli bari. Liman ɗin ya sha daloli in zai fito wa direban shi tsayawa ke kalli kana aljabba kana jif. Ka zo a kasiya a gigece. Kaga wannan shine muflis. Dan Allah rabbana la taj'alna fitnatan, Allah kaka sa mu zama fitina lil ladina kafaru ga kafirai, mu mu zama sanadiyyar da za su cewa, domin in muka yi saban Allah suka yi nasara a kanmu, me za su ɗauka? Ashe addinin ma duk ƙarya ne. Ina cewa da suka yi za a taimake su, ina cewa da kai taimakon Allah? Ba muna cewa ba inna Allaha ma'al mu'minin, inna Allaha ma'al ladina taqaw, to ta akai ma'al muslimina, ma'al mu'minina aka ce, ma'al ladina taqaw, ma'al ladina, ma'al muhsinin, ma'al mu'minina. Haka Allah ya ce ku zama mumine, ku zama masu ihsani, he Allah zama tare da ku. Amma ba haka kawai Allah zai zama tare da kai ba kana azzalimi. To shi azzalimin dan me aka mishi wannan? Allah bai da dan waje wanda ya bi shi. To wannan duk sanda aka yi wata fafatawa tsakankanin kafirai da musulmi, zunubin musulmi ya sa aka rinjaye su, wallahi kafirai gani suke ashe daman addinin ma ƙarya ne. Nawa aka yi irin wannan? In kai ƙarya da ni ake fara zargin ka, ta ake addinin naku kenan. Ka jama addini zagi. Sai Allah ke cewa qad kana lakum.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah ce laqad haqiqa kana lakum ya tabbata gare ku fihim cikin waɗannan Annabi Ibrahim da mabiyan shi uswatun hasanatun, an sake kawo maka koyi dai da su dan kar ka manta. Amma ba kowa zai yi koyi da Annabi Ibrahim ba, da mabiyan Annabi Ibrahim ba, ba ga ya riƙe sai ce ai ya dangi na ne, ai ina samu a wurin su. Fa inna Allah, lalle Allah huwal ganiyyu, shine wadatacce, ku ba wadatattu ba ne. Alhamid kuma shine godadde, yana da bayan da za su gode mishi, ko baka cikin su Allah bai yi asarar bayi ba. In takfuru antum wa man fil ardi jami'a, idan da ku mutane kab za ku zama kafirai, ba ma ku kaɗai ba, duk halittar da ke kan doron duniya ta zama kafira, fa inna Allaha laganiyun hamid, lalle Allah wadatacce ne kuma Allah yana da masu gode mishi. Duk halittar duniya a ce a duniya ba ɗaya mai imani, to Allah ba abin da zai rage shi. Kuma duk duniya ta zamanto babu kafiri ko ƙwaya ɗaya, aljanu da mutane, tunda aka kafa ta har ta ƙare, kowa mai imani ne, kuma tsananin imanin ya kai kamar imanin Annabi Muhammadu. Allah bai karuwa da komai a cikin wannan imanin da imanin mu mu yake shafa, haka lalata mu da cin amanan mu mu za ta shafa. Allah ya sanar da kai daidai, ya sanar da kai ba daidai ba, dan ka taimaki kanka ko ka shigar da kanka musiba. Da wuta da aljanna dukkanin halittar Allah ne, gida ne ya yi su guda biyu, ya ma kowa alƙawalin cika, ku kuma ya kama a duniya ya kafa mana dokoki, mai son wuta ya saya, mai son aljanna ya saya. Ba ta hiya wuta kyauta sai ka hudda kuɗinka, ka yi rishin albarka, ka yi rishin mutunci, an sha rana da kai, an yi abubuwa da kai, ka wahala, sai ka samu tiket na tahiya jahannama. Kamar yadda aljanna ma sai ka yi wannan aiki. Shi ɗan adam duk inda yake a wannan duniya, in baka share masallaci ba ka sharewa ka ba kasuwa ba, sai dai gidan giya. Yon ka share kasuwa, ai bayan Allah sun zamana, ai kasuwa wuri ce da yasa tiras darata. A gidan giya dai a banza, wanda daman wurin an tsine mishi, shi mai shara an tsine mishi, mai saida an tsine mishi, mai gadin an tsine mishi, mai zuwa an tsine mishi, to mai share in ya zo shi wane ne? Yawwa. Ku bar cewa in bai share ba masallaci kasuwa zai share. Kasuwa da bayan Allah zai je samu halak.
Bawan Allah nawa ne a kasuwa? Babu garin da bai da kasuwa, babu al'umma da kasuwa, babu annaba ma duk yan kasuwa ne. Sun yi kasuwanci dan akwai halal. A'a, ai kasuwa ba ita ce kishiyar masallaci, kishiyar masallaci bar. Kwarai kwa, in baka share ba masallaci ka share bar. Allah sauƙaƙe. Sai Allah ke cewa mi?
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
Asallahu ana fata Allah mahalicci an yaji Allah zai sanya bainakum wa bainal ladina adaitum, tsakankaninku da abokan gabanku, minhum daga cikin waɗannan da kuke kiyayyar su, iyayenku da dangi, muwaddatan, Allah zai iya sa soyayya su musulunta, su bi gaskiya, su riƙe gaskiya. Allah ne da wannan ikon, wallahu qadir, Allah mai ikon yin haka ne kuma yayi. Wallahu gafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah ya gafarta mana. Rahimin mai jin kai ne ga bayin shi mu'mini, Allah ka ji kanmu. Sai Allah ke cewa
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Allah sai ke mana magana akan kafiran da ba musulmi ba a rayuwa ta zaman duniya, harkar diflomasiyya, mu yi sayayya, mu ba su aiki, mu je ƙasarsu mu yi aiki, mu tura jakadan mu ƙasarsu, mu yi zaman lafiya, mu yi wasu yarjejeniya da su. Akwai kafiran da za mu iya yin haka da su, akwai wanda ba za mu iya haka da su ba. Domin musulunci ba ƙauyanci ba ne, ba yanzu ba ne za ka gaya mana da za mu yi. Allah ya gaya mana duk abin da za mu yi. Allah ya ce la yanhakumullahu, Allah bai hane ku ba, anil ladina, ga waɗannan kafiran da lam yuqatilukum, su ba su yaƙe ku ba, ba su taɓa yaƙar ku ba, duk musibar da aka muku ba su ciki. Walam wannan ba su yaƙe ku ba fi dini, cikin addinin ku, walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su taɓa hutar da ku daga cikin gidajen ku ba. To irin waɗannan kafiran Allah bai hana ku ba an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu bida'a, ku musu abin kirki wajen mu'amala, wajen saye, wajen saidawa, ba ta aka kai bi shi kan aƙida shi ba. A'a, ku zo ku yi harkar ku ta rayuwar yau da kullum, Allah bai hana ku ba ta duniya. Wa tuqsidu, kuma ku yi wato mutunci, ku nuna adalci na musulunci a kanku idan za ku yi mu'amala su, kar ku cuce su, kar ku zalunce su, kar su ga yaudara da wannan da rashin mutunci a wurin ku, su raina ku, su raina addinin ku. Shine adalcin da za ku musu, ba wai adalci irin yadda ake ma ɗan uwa musulmi ba. A'a, adalci kamar yadda shinuwa da muke aiki da su, to kada ka saci kayan da shinuwa za su ga ka saci kayan su kana neman karya musu tattalin arziki. Kada ka ɗauki bashin da baka iya biya ba ka yi ɓanna ta yadda arzikinsu ba zai wannan ba. Kasuwa suka zo, kuna samun na suna samun nasu, ku da naku, su da nasu, to kowa ya tsaya kan haƙƙin shi, Allah bai hana ba. Me ya sanya? Saboda China ba ta taɓa yaƙan mu ba, ko ta taɓa yaƙan mu? Rasha ba ta taɓa yaƙan mu, ko ta taɓa yaƙan mu? Sanda aka yi conference de Berlin, ai an yi conference a can, aka zamna turawa, aka yi tsarin yadda za a kasi faɗa tsakankanin su raba Afirka, ko aka raba ta irin yadda barayi suke kasa kayan sata. Da kayi ta yanzu daman duk da ake ganin ka da babban riga ba ma san wannan aya ba. Tun muna yan shekara 8 muka santa, kai baka santa ba, kuma a ƙasar musulmi sha sha sha. Allah ya ce bai hana mu mai alaka da su saboda ba su yaƙe mu ba, ba su kore mu daga cikin gidajenmu, ba su kashe uwayenmu ba, ba su lalata mana addinin mu ba, ba su lalata mana tarbiyyar ba, ba su ce ba dole sai mun yi luwaɗi. Kasuwa ce Iraniyan, jika shi zaka kasha shi isan su jika shi za mu sha ma iya shanye shi, me so ya zo ya saya ya tafi, har ka wuta ce wa shi Iran nan ba harka wuta ba ce, zo ka ɗauka ka tahi. Me yasa muka ce Faransa kar ta ɗauka? Da ta ɗauka ya ta ce babu namu henata. Tanja da ya ce ku ga ayi ga namu ga naku, sai suka ce a kau da shi. Ina sai da yawo kariya suka ce zo ki.